أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana ɗan ƙaramin almajirinku Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana kurakuranmu, ya shirya mana gidajenmu, ya sa mana albarka a ciki. Ya Allah, ka sa mu adalci akan matanmu. Ya Allah, ka sa matanmu su ga darajarmu da mutuncinmu. Ya Allah, ka shirya mana zuriyarmu ba don halinmu ba. Allah, ka gyatta wannan al'umma ta al'ummar musulmi, musamman Hausa Fulani. Ya Allah, ka juyo da hankulanmu mu gane cewa mu mutane ne masu kima, masu daraja, wanda a tarihi ana daraja mutane, ana daraja wannan al'umma, musamman wannan kabila, wanda ko ba mabiyin wannan addini ba ya shaida akan haka. Idan yana so ya ba da ajiyar kayan shi, idan yana so a yi sirri ka ba wanda ya ji, to wannan al'umma cikinmu ake zuwa a samu wannan. Ya Allah, ka dawo mana da wannan martaba tamu ba don halinmu ba. Ya Allah, Allah, muna tuba a gare ka, muna kai kuka a gare ka. Ka shirya mana wannan zuriya tamu, ka fitar da yahudanci da wayewar banza, ka sa mi koyi da wannan littafi naka da abin da magabata suka ɗaura a kai. Ya Allah, mu ma ka dawo mana da su. Wallahi tallahi, duk mutumin da ya bi Allah daidai gwargwado, duk mutumin da ya bi dokokin Allah daidai gwargwado, wallahi tallahi zai samu natsuwar zuciya ko bai da ko sisi a rayuwarsa. Za ka same shi cikin annashuwa, cikin farin ciki, da shi da iyalansa. Ya zamanto yana kyautata musu, yana musu duk abin da ya dace, yana wasa da su. Babu wani abu da za ka yi a waje, ɗan uwa, wanda za ka burge sai a gidanka. Ka je ka jawo matarka, ita ce abokiyar wasanka, ita ce abokiyar 'yar galagalanka. Me ya fi wannan daɗi? Ya ilahi, ka jawo 'ya'yanka a jikinka, wannan ya hau kafaɗarka, wannan ya hau nan, wannan ya hau kanka, ka yi musu sukuwa, ka yi musu doki. 'Ya'yanka ne halak malak. Me yasa ba za mu koyi rayuwa ta manzon Allah ba? Me yasa ba za mu koyi rayuwa ta magabata ba? Amma mai gida ya zama boss, ya zama zaki. In ya shigo gida, ku kau da ku ji ana haibawa, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Wannan wace irin rayuwa ce? Ko Turawa ko wasu can wanda ba su da addini ba su da irin wannan. Kai da ake so kana shigowa cikin gida, yara za su rugo da gudu, "Oyoyo daddy, oyoyo abba." Su riƙa maka oyoyo daddy, suna tsalle suna riƙe ka, amma sai ka zamanto kuma ba haka ba. Wannan ba amfani ba ne. Ba mu da wanda suka fi iyalinmu. Ni dai wallahi duk abin da nake nema, ni duk abin da nake nema a duniya, wallahi saboda iyalina ne. Iyali kuma an ce iyali sun ƙunshi mutane da dama. ‘Ya'yanka, matanka, iyayenka suna raye, duka suna cikin iyalinka. Wallahi duk ko naira ɗaya na samu ni, wallahi akan iyalina suke karewa. So saboda haka sun ma sani in yana da shi, sun sani, in ba da shi, wallahi sun sani. Ina wasa da yarana. Ina gaya muku ne maza, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu san wa'annan bayi da Allah ya ɗora su a kanmu ba wai don baya son su ba ne, a'a, sai dai dan wani tsari ne daga gare shi. Mu kula da kyau mata, mata ku kula da kyau, ku ɗauki rayuwar nan cikin sauƙi. Idan Allah ya baki miji mai hali mai wadata, ki gode wa Allah, ki ci gaba da biyayya kina bin Allah. Hali da wadata da kuɗi ƙarewa suke. Idan ya baki ɗan tsaka-tsaki, gode wa Allah, ki hamdala ga Allah, ki bi Allah, ki bi mijinki. In ya baki talaka miskini irina, wanda miskini ne, sai ka fita zaka je ka samu abin da zaka ci, alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode ma Allah. To ki ƙara gode ma Allah. Mai yiwuwa da ya zaɓi Akarami ya baki, wallahi shine alkhairi a gare ki duniya da lahira. Ba wai yawan kuɗi ba, ba yawan dukiya ba.
Ku tambayi masu mata masu kuɗi, ku tambayi mafi yawa cikin kashi 100, kashi 80 matan masu kuɗi, ku tambaye su ku ji irin rayuwar da suke yi. Masu kuɗi gaske nake magana, ba irin masu kuɗi yan abin gaba. Bin Allah shine kawai, ka bi Allah zaka ji daɗi, zaka ji ƙarfi, zaki ji daɗi, yaranki su soki, mijinki ya soki. Wannan shimfiɗa ce zan muku akan shirin da za mu fara kawowa, kula mata. Mace ta zama mai kula da addini, ki zama mai kula da addini, ki jarraba wannan, yana janyo mata mutunci da kima. Umarni da kyakkyawan hali da barin mummunan hali, ki ɗabi'antu da wannan, ta yadda duk abin da Allah ya ce ana ƙoƙari a yi, abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a bari ana ƙoƙari a bashi. Allah da kansa yake ce ma matan annabi, ba fa ɗaya kuke da sauran mata ba na duniya, ba fa ɗaya kuke ba da sauran mata na duniya, haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Sai dai yi taƙawa da ƙoƙarin halaye da kuma istighfari da zikiri. Wannan shine abin da ya kamata mata ku ɗauka. Ba wani abu da za ka yi, ba wani abu da za ki wanda a gidan mijinki ba addini ba ne, ba ibada ba ne, sai dai ke ce in baki sani ba. So ki zamanto mai daraja, mai mutunci, ki zamanto mai tsafta, mai tsaftace gida, tsaftace kicin da ɗaki, tsaftace abinci, tsaftace jikinki baiwa Allah. Rashin tsafta ba ƙaramin illa ba ne. Sunan wannan shirin Ku Kula Mata, shimfiɗa ce ne muku. Zan fara kawo muku bayanai dalla-dalla cikin yarda Allah, ta yadda idan kuka bi wa'annan ababen da za mu karanto muku wanda malamai suka yi magana a kai, wallahi tallahi za ku samu tsira duniya da lahira, kuma za ku samu aminci da yarda a wajen mazajenku. Shi yasa kullum ina magana ce ku san haƙoƙin mazajenku a kanku, maza ku san haƙoƙin matanku a kanku. Mu wannan al'umma ta mu ta Hausa Fulani, na rasa irin mu, an ban mu a baya. Addini abu ne mai sauƙi, sai dai kai in ka zafafa to ka zafafa ma kanka. Ku je ku shiga cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yanda yake rayuwa da matansa. Ni nan da nake muku magana, ni nan ni yanzu da nake muku magana, wallahi na taɓa ina ma matana dakan kuɓewa ne, ina mata jajjagen kuɓewa ɗanya ban mantawa. To gidana akwai ƙofofi, ka kuma ce ban da gaskiya, akwai ƙofofi. Kicin ɗin da nake aiki akwai ƙofa ta waje, akwai kuma ƙofa ta cikin ɗaki, akwai kuma wata ƙofar. To ashe ita da ta taho ta ga lokacin da nake jajjage, sai ta koma, tana ganina sai ta koma. Sai matana take ce mata, ah, maman wacce lafiya ki zo mana. Ta ce a'a ina, na ga abin da ya fi ƙarfi na. Wai ta ga abin da ya fi ƙarfinta. Jajjage nake matana na kuɓewa, amma wai ta ga abin da ya fi ƙarfinta, saboda ba a saba mata ba, ta sani ba, sai abin ya mata nauyi, ya mata girma. To ina muka baro ɗabi'unmu? Kai mata tankaɗe, kai mata, ka kama yaro kai mai wanka, an abu yi maka, tana wancan kai ka kama, ka ga yadda ƙauna za ta shiga tsakaninku duk tsufanku wallahi. Shi yasa ake ta muku nazari, ga matan da yawa gashi ana son aura, amma kana tunanin wace ce zaka je ka ɗauko wadda zaka ta zo ta samu ta gidan, yaya abin yake, yaya kai kake da matarka kuma ka san halinta, amma kana tunanin wace ce zaka ɗauko. Kar kuna cikin zaman lafiya ku zo ka ɗauko wadda za ta jawo maka.
Shi yasa ake ta zaga kunan da yawa auren kuke so. Kuma akwai mazan su ma masu son auren. Sannan an ɗauko ƙarya an zuba akan auren. Sai an min kaza, sai mai mota, sai mai kaza, sai mai kaza. Shi ma kuma sai 'yar gidan wani, bari in ga inda zan samu in lasa. An sa ƙarya a ciki sai ake ta shan wahala. Ku ɗauki aure da sauƙi, za ku ga sauƙi. Arziki Allah ke ba da shi. Duk wanda kuka gani mai dukiya a duniya ba da dukiya ya zo ba, a nan ya same ta kuma a nan zai batta. Ku kula mata. Wannan shimfiɗa na yi, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku shi. Da fatan za a yi subscribe.